Sadiya Haruna ta kunna wutar masifa a gidan G-Fresh. Duniya ta yau Babiyana atishawar tsaki, yanzu ta zama abun tausayi. A halin yanzu dai wasu matsaloli sun faru inda G-Fresh Kano State Material aka gan shi ya kiɗi mauci, wanda aka ji shi yana rikici da matarsa. To lalle wannan abu dai ba rasa nasaba da Sadiya Haruna. Sai da Sadiya Haruna dai ta kunna balbalin bala'in wutar rikici a gidan G-Fresh, inda a halin yanzu ta fara kamawa. Lalle 'yan TikTok a halin yanzu sun yi ta cece kuce, inda suka yi alawade kan abubuwan da kuma wasu maganganun da aka ji G-Fresh na faɗa. Ganin yadda G-Fresh ɗin ke yin alawade da matar tasa. Wannan matar tasa dai kowa ya san cewa ita ta rufa masa asiri a lokacin da kowa ya ƙi shi, amma a halin yanzu sun fara faɗa da ita, wanda kowa ke alakanta abun da Sayyida Sadiya Haruna ne ta kunna wannan balbalin wutar rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gani wa idonku.
Ni ba wacce take so na. Bari in gaya miki. Wallahi ba wacce, wallahi jama'a, kwanaki na faɗa na ce ba wacce take so na. Ba wacce take so na. Ba na son kowa ka kowa ni ma ta so ni. Kawai shine magana. Uwata da ta faɗi ta rasu ita kaɗai ce take so na. A ce matata wai wacce take matata za ta dinga haɗuwa da mutane wai tana zagi na. Wacce kai ko budurwarka ce ta haɗa kai, ko mutum budurwarsa ce ta haɗa kai da wani, da wata ko da wani ta zage shi, yaya abin yake? Balantana matarka. In ba kin ga layin wayarki da suke kiran ki da shi, na rantsi da Allah ya kin kawo shi. In ba ki kawo shi ba, wannan layin da kike communicating da maza da mata, wanda sanda ban aure ki ba kowa a rayuwarki. Kin dawo da safen nan kin zo kina mini ihu, kina ce mini wai a shirye kika zo. Ya muna ba, amma a bidiyo ne ba za ki iya ba ke. A bayan idon mutane kenan za ki ci min mutunci, ki zage ni ko? Suna haɗuwa da matata suna zagi na. Duk wanda ya fasa da ni da ku ya ci uwatar. Kun ga bana bidiyo da rana ko? Ba ma na jin daɗin jikina. Wanda yake duk wani wanda yake yin waya da matata yana gaya mata, kuma ita da ke wawuya ce ake haɗuwa a Ki min shiru, bidiyo nake yi. In za ki zage ni, ki bari ki zage ni bayan kyamarar. A ba wani magana ba ki kina ji na? Abin da yasa zan yi wannan bidiyon, in ban yi bidiyon ba, wanda suke ziga kin ai ba za su ji ba. A'a, ki min shiru, ki min shiru, ki min shiru. In ban yi wannan maganan a bidiyon ba, ai su ba za su ji ba. Shi yasa nake wannan bidiyon, saboda in tura musu sako a minti 1 su ji. Na farko ma abin da zan gaya miki, sai ma kin canja layin ki. Kin ga yanzu kika dawo da sabon nan ko? Kin ga ba kuntata miki nake ta ko ina ba. Jama'a, kuna ji na? Duk wanda ya san yana ziga ta ko kuma ita, ni abin da shi yasa na gaya muku kwanaki nace ni ba wacce take so na. Ni ba wata mace take so na a duniyar nan in ba uwata ba. Saboda jin kai nake zaman aure fa, ni nake yin aure fa. Ba wai saboda wai duk abin da yau in ni da kika tafi din, inda a ce kin samu wanda ya fi ni zaki dawo ne? Da kin samu wanda ya fi ni zaki dawo ne? Ni ban wulaƙanta ki ke ki dinga rayuwa zaki wulaƙanta ni. Wani Sadiya, wannan Sadiya wacce take so na ta faɗi ta rasu. Mahaifiyata wacce sanda nake neman yanda zan yi in yi lifting din rayuwa ta up, ita kadai ce, ba wacce take so na. Sadiya me za ta ban wani, me za ta ban wani sabon abu? Ba wani sabon abu ni da Sadiya ta mun wanda da ba ta taɓa min shi ba. Kawai mutane su dinga zuga ki har ke abin da yake daure min kai, wai har a dinga zagi na da ke kina matata, ko budurwarka aka haɗa kai da budurwarka aka zage ka, ya zaka ji? Ballantana matar da take ƙarƙashin ka, wanda ko ruwa ta sha daga gumina ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine duniya ta Babiyana atishawar tsaki. A halin yanzu dai Babiyana ta zama abin tausayi, inda aka ganta ta saka hijabi ta koma yin da'awa. Babiyanan dai ta ce akwai wani abun da ta yi aikata a rayuwarta yake bibiyanta, inda ta yi sharhi ta faɗi ƙarya da gaskiya akan wani bawan Allah wanda yanzu haka ya riga mu gidan gaskiya. Wanda wannan abu ne Babiyana har yau take da na sani, wanda hakan ne sa ta tattaki ta tafi har gidan iyalan wannan mamaci domin ta nemi gafararsu. Lalle irin wannan abu ya sha faruwa, mutum ya zo ya faɗi ƙarya da gaskiya a social media ya jawo wani abu wanda kuma ka san ƙarya kake ba haka ba ne, wanda hakan fa shine ya karaɗe shafukan. To a halin yanzu dai ana ta cece kuce, inda aka ce to lalle Babiyana fa duniya ta mata a shawar tsaki.
Wanda a halin yanzu dai ga bidiyon za mu kawo muku, sai ku ga yadda Babiyanan ta koma. To masu sauraro, ga shi dai ku gani idonku.
To, assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni ce dai taku Babiyana. Na yi tattaki daga garin Kano duba da abubuwan da suke faruwa kwana biyu a rayuwata. Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe, wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Sai na yi tattaki, na yi cikiya, na yi cikiya sau da dama, na hau TikTok live waɗanda suka san dangin shi, ban samu ba, sai a ƙarshe na samu. Na yi tattaki daga garin Kano, na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da ‘yan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu. Duba da yanayin an kashe ɗansu da zafin wannan, sannan aka rinƙa jifan ɗansu da mugun kalami wanda babu wanda ya san gaskiya abin da ya faru sai Allah. Amma duka ba mu yi wa iyayen nan adalci ba a matsayinmu na mutane, wanda mu ma idan an mana ba za mu ji daɗi ba. Duka muka rufe idonmu muka rinƙa yaɗa jita-jita da sharri, don wannan sharri ne muka yi wa mamaci, kuma ba mu san gaskiyan abun ba, amma duka muka ƙago abubuwa na ƙage, na sharri, na ɓatanci, duk muka yi wa ɗansu, wanda ni ban kyauta ba. To ni na yaɗa sharri da jita-jita akan ɗansu. Na fito na ce ni ba ni da masaniya akan rayuwar Nafi'u. Iya abin da idona ya gani, na zo na samu iyayensa, ba su zage ni ba, ba su ci min mutunci ba, ba su yi min wani abu na Allah ya wadai ba, asali ma sun karɓe ni a matsayin ‘yarsu. To ni na fito na ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ji ƙan Nafi'u. Sannan kuma shari'ar da ake yi, a duba a yi musu adalci, saboda mutanen nan tun da aka kashe musu ɗansu har rana mai kamar ta yau, wallahi ba su samu kwanciyar hankali ba. Kullum a cikin hawaye suke da alhinin ɗansu na kirki da yake son su, yake ƙaunar su, suke hutawa, suke jin daɗi da shi. An kashe musu ɗansu tilo, hasken idanunsu, kuma sannan har yanzu a ce an dake ka kuma a hana ka kuka, ba a yi maka adalci ba. Dan Allah dan Annabi, masu hannu da shuni, masu ido da kwalli, waɗanda duka suke da hannu a cikin wannan case ɗin, dan Allah dan Annabi a duba a yi wa Nafi'u adalci saboda iyayensa su samu hankalinsu ya kwanta. Babu ɗan adam ɗin da ya deserving a yi mai irin abin da aka yi wa Nafi'u kuma sannan a ce ba a bi mai haƙƙinsa ba, babu shi a rayuwa. A duba Allah, a duba za mu mutu, inda Nafi'un nan ya je dukanmu babu wanda ba zai je nan ba. Babu wanda ba zai je nan ba. Kuma mutane da kuka fito kuka yi Allah ya wadai, dukanku ku nemi gafara kafin lokaci ya ƙure maka. Idan ka yi wa mutum laifi, ba wai kashi ba ne kamar yadda wasu ku suke gani kashi ne, ba kashi ba ne ba. Ka san ka yi wa mutum laifi, ka mai ƙazafi, ka fito ka ba shi haƙuri, kai ma za ka samu salama a cikin zuciyarka. Wala Allah baka san mutumin nan kusancin shi da Allah ba. To ka fito ka sauke wa kanka nauyi, shine kawai. Wanda ya san yana da hannu duka a yaɗa jita-jita mutuwan Nafi'u. Ai shi tashi ta yi kyau. Wallahi na zo mahaifiyar shi tana kuka tana gaya min alherin ɗanta. Mahaifin shi yana kuka yana gaya min alherin ɗansa. Sai kai da ba abin da ka haɗa da shi ka zo ka yaɗa jita-jita da sharri a kansa. To a yi ƙoƙari a nema wa Nafi'u haƙƙinsa, saboda shi ma ya samu ya sami salamin a kabarinsa, iyayensa su samu su samu salama, saboda mutanen nan suna cikin tashin hankali. Ba a yi musu adalci ba, a dage a yi musu adalci, a nema musu ‘yancin, a ƙwatan musu kuma ‘yancin a matsayinsu na iyayen Nafi'u. Na gode.
Babu abin da ya sha mana kai da ko ke ko wace ce. Na ce babu abin da ya sha mana kai da ko ke wace ce. Wace ce ke? Wace ce ke? Mai ɗaukar lambar mutane ba sun kawo ba, mai ɗaukar lambar mutane ba kuma ba ki sake riƙa sha masa kai. Wai za ki ɗaga baki ki ce wai kin ce wai nono na ce miki da Allah malama in kin san ba sai ki bani aiki. Wai ka san ko ni wace ce? Ke wace ce? Wace ce ke? Wace ce ke? Kin shi ni ko na ce mata ai ke ba ma wata wace tun da ma halke hake iya ɗaukar lambar mutum ki kiraye shi ko ki mishi wasu, sai ake ba kowan kowa bace. Na ce in kin cika kin batse sai da ki sa yaran ki su yi miki banza ko ƴan wahala, ƴan wahala ma zan ce miki.
Yau zan ɗauki.